Ya nuna cewa abin da muke a Halima Factor bai zama a banza ba, domin yara matasanmu na nan arewacin Najeriya suna amfana da shi. To gaskiya ina fatan alheri sosai ma Arewa Bridge Media, ina fata Allah kuma ya sa su fi haka. Salamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Ina mai suna Halima Usman, kuma ni ce shugabar wannan gidauniya na Halima Factor Community Initiative. Wato ƙungiya ne na mutanen da suka taru daban-daban, matasa, mata, yara, da aka taru aka haɗu domin a haɗa hannu a taimaka ma gwamnati ta wurin inganta maganan karatu da maganan lura da muhalli da kuma maganan lahiyar jama'a. Wannan gidauniya na Halima Factor, wato mun an buɗa shi ne tun shekara 2010. Aka fara, aka masa registration kenan da Corporate Commission na nan Najeriya. To tun lokacin da muka kafa wannan ƙungiya, daman iya abin da ke zuciyarmu shine inda zamu ga ya zamu yi mu ƙarfafa matasanmu, musamman na arewacin Najeriya, domin su samu sana'o'i da za su iya aikata, wato sana'a da ya kumshi abubuwan da suke da shi, baiwayin da Allah ya riga ya basu, ko ta wurin rubuce-rubuce ne, ko ta wurin zane-zane ne, ko kuma ta iya magana, wato kaman abin da ake cewa a turanci poetry. To muka fara wannan taro, muka fara shirye-shiryen abubuwan da mukan yi so da dama, ko a daga nan Gombe muka yi taro, muka yi Abuja, muka yi taro daban-daban dai domin mu tabbatar cewa mun ƙarfafa matasa. Yau yau ɗin nan naga wata mata ta zo ta yi rajistirin makarantanta da abin da suka yi. Kuma gaskiya alhamdulillah, na ji labarin akwai yarta guda ɗaya, ranar ta taɓa gaya min wata shekara da ta wuce, ina jin shekaru 2 ko 3 da suka shige, ta kawo, dama takan kawo yaran makarantar ne, sai shekarar ta ce min yarta ma za ta yi wannan, tana cikin masu competing a wannan taro. Na ce, "A yayi kyau, Allah ya bada sa'a." Kuma haka inda na faɗa haka Allah ya ba yarinya nan sa'a, ta ci wannan competition ɗin. Na ji ita ma wake-wake ta yi, ta yi winning. Yanzu na ji labarin cewa bayan nan, ranar da ta yi wannan abu nan da muka yi taron nan, da kuka take yi, aka bata kofin ta ta riƙe tana ta kuka. Ashe wai bata taɓa saya ta yi magana a gaban mutane ba, ranar ne na farko ta yi, sai gashi kuma ta zo ta ci wannan abun nan competition ɗin. A nan Halima Factor Community Initiative muna abubuwa da dama banda shi North East Festival of Literature and Creativity. Muna koyar ko kuma horar da matasa ta wurin ɗaukan hoto da kuma fitar da fina-finai da ake cewa kenan. Muna ganin su sosai ana yin fina-finai na Hausa. To a nan ma muna horar da matasa inda za su iya amfani da kyamara su ɗauki hoto kuma su yi producing fina-finai da suke yi. Kuma alhamdulillah ina farin ciki sosai domin muna da matasa da suka zo suka yi ƙoƙari, suka yi abin a zo a gani. Yau suna tare da sun buɗe nasu kamfanoni, suna yin abubuwa sau da dama, suna nuna abubuwa, suna ɗaukan hotuna ne, ko kuma suna fina-finai ne, ko labarai ne suke yi, abubuwa da dama abun sha'awa sosai. Ya nuna cewa abin da muke a Halima Factor bai zama a banza ba, domin yara matasanmu na nan arewacin Najeriya suna amfana da shi. Shi yasa yau waɗannan matasan da suka zo aka yi musu horarwa a nan suna iya yin abubuwa don kansu, don sun zama shugabanni, har suna ɗaukan waɗansu a ƙarƙashin su, suma suna aiki da su.
Arewa Bridge Media.
So wannan taron Netflix da muke yi, kamar inda na riga na faɗi amfanin shi gare matasa da mu ma kanmu, muna fata ne cewa yayin da yara suna zuwa, kamar da na bada labarin yarinya da ta zo har ta ci wannan competition din, har ta zama wani abu, kamar su Adamu Garko, kamar su Tilde wanda muka san shi da zane-zane, ana fahariya sosai da shi a nan Gombe, akwai su da dama. To wannan Netflix da zamu yi shekarar na 2024, muna fata ne cewa matasa za su fito sosai, su ma su zo su ɗaura bante, su nuna gwanintansu, kuma Allah ya ba su sa'a, domin muna sa zaton cewa za su samu scholarship. Har mun yi magana da wayansu kamfanoni a daga nan Abuja da wayansu manyan abin gida na gwamnati da suka sa hannu a wannan abun, suna da niyya su ba su scholarship. So niyyarmu da fatanmu shine yaran da za su fito, matasanmu za su fito, su zo su yi gwaninta, su nuna gwaninta, su yi iyakacin ƙoƙarin su, domin muna sa zaton cewa in Allah ya taimake mu nan gaba, matasan nan, yaran nan su ne za su masu shugabanninmu.
Labarin siyasa.
Eh, lallai ina fahariya domin Su waɗannan matasan da suka buɗe wannan kamfanin gidan TV, lallai lallai na san su, kuma gaskiya matasa ne da muke fahariya sosai da su a Halima Factor. To gaskiya ina fatan alheri sosai ma Arewa Bridge Media. Ina fata Allah kuma ya sa su fi haka, Allah ya ƙara buɗa musu har ba a arewa kaɗai ba, ba Najeriya kaɗai ba, a ji su a duniya baki ɗaya.